Labaran ƙasa da na ƙetare.
Iyayen wani matashi da ake zargin wani soja da yin ajalin bisa zargin yurin tsige shi. A jihar Adamawa an rufe makarantu saboda barkewar cutar kyanda. Daga ƙetare, wani jarumin Afirka ta Kudu ya mutu a hatsarin mota. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Litinin 27 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 6 ga watan Mayun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Iyaye da 'yan uwan Yusuf Shu'aibu, matashi ɗan shekara 23 da ya rasu kwanan nan a Kano bayan da wani sojan saman Najeriya ya masa duka, sun sha alwashin bin diddigin shari'ar marigayin ɗan nasu har zuwa ƙarshe. Mahaifin mamacin, Shu'aibu Bala Adam, ya bayyana haka a wata tattaunawa da wakilinmu Abdulrahman Balarabe Isa a wata ziyara da ya kai gidan da yammacin yau. Ya tabbatarwa da Arewa Rediyo cewa har yanzu ba a kai ga binne gawar ɗan nasu ba kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, domin iyalan sun zaɓi a gudanar da binciken gawar da nufin gano musabbabin mutuwar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Yanzu kuma sai bayanin. Yanzu kuma sai
Nan matsala da aka dan samu. Rahotanni sun ce Yusuf, wanda ma'aikaci ne a asibitin sojin saman Najeriya da ke Kano, da ya fuskanci azabtarwa daga wani soja da ya baiwa marigayin wani aiki, al'amarin da ya kai ga rasa ransa. A kasance da rahotonmu na musamman na wannan makon wanda ke tafi da ƙarin bayani gane da al'amarin. Mahaifin ɗalibin Bowen College da ke Lagos, Sylvester Oromoni Jr., da ya mutu, ya yi zargin cewa sakamakon binciken da ofishin mai bincike ya yi akan mutuwar ɗan nasa an ɓoye waɗansu abubuwan. A wata sanarwa mai shafi 5 wanda ya sanya wa hannu kuma aka rarraba manema labarai a yau, Sylvester Oromoni Senior ya ce mai bincike Magistrate Mikael Kadiri, wanda ya yi bincike kan mutuwar ɗan nasa, da gangan ya ƙi sakin sakamakon binciken ta wuri domin ɓoye abin da ya yi musabbabin mutuwar ɗan nasu. A cewar Oromoni Senior, mai binciken ya fara sauraron ƙarar a ranar 21 ga watan Janairun 2022 kuma aka kammala a ranar 9 ga watan Oktoba 2023 bayan da suke kirawo shaidu guda 32. Mai binciken ya fito da bincikensa a ranar 15 ga watan Afrilun wannan shekarar, shekaru 2 bayan mutuwar ɗan nasu. Mr. Oromoni ya ce wannan binciken ƙarya ba zai hana shi neman wa ɗansa haƙƙinsa ba, musamman domin tabbatar da cewa sauran ɗalibar makarantar ba su faɗa halin da ɗan nasa ya faɗa ba. A nan ma mahaifiyar yaron nan mai shekaru 4, Miguel Uboke, wanda ya rasu bakanan nan a makarantar Brick Hall da ke yankin Cadastral a Abuja, sun yi wa makarantar tsinke tare da wasu mutane don gudanar da zanga-zangar don nuna rashin amincewarsu da mutuwar ɗan nata. Mahaifiyar ta yi zargin cewa hukumomin makarantar sun yi rufa-rufa a kan lamarin wanda ya sanadiyar mutuwar ɗalibin nasu. A cikin faifan bidiyon da ke zagaya a shafukan sada zumunta, mahaifiyar yaron sane da baƙaƙen kaya ɗauke da kwali da aka rubuta "Muna buƙatar adalci ga Miguel, makarantar Brick Hall ta kashe shi." A cikin wasu faifan bidiyo da take nuna ma'aikatan makarantar, inda ta bayyana su a matsayin mutanen da ke da alhakin ɓoye mutuwar ɗan nata. Don ba a manta ba, a bayan mun bayar da rahoton yadda Boke ya mutu a harabar makarantar a lokacin cin abinci, inda aka garzaya da shi asibiti kuma a nan ne aka tabbatar da mutuwarsa.
Idan muka dawo nan jihar Kano, kwamitin shari'a na bincike kan rikice-rikicen siyasa da ɓatan mutane da suka faru daga shekarar 2015 zuwa 2023 ya buɗe dama ga waɗanda abin ya shafa ko iyalansu da 'yan uwa ko ɗaiɗaikun mutane ga ƙungiyoyin al'umma da masu zaman kansu su gabatar da bayanai ko koke-kokensu daga yau Litinin. Shugaban kwamitin, mai shari'a Zuwaira Yusuf, ce ta sanar da hakan a yau a yayin kaddamar da kwamitin a hukumance, inda ta jaddada cewar za a iya mika koken ga kwamitin da ke harabar kotu mai lamba 13 a Miller Road. Mai shari'a Zuwaira ta tabbatar da cewa kwamitin na shirin ya shirya tsab domin tunkarar matsalolin tare da yin alkawarin yin nazari sosai kan duk abubuwan da aka gabatar. A cewar wakilin Nura Haruna Mudi, kwamitin ya hada da CP Muhammad Wakili mai ritaya, da shugaban ƙungiyoyin farar hula Ibrahim Waiya, da wakilai daga hukumomin tsaro da ICPC a matsayin mambobi. Sheikh Abdul Nasir Kabara ya shigar da kara a kotun ɗaukaka ƙara da ke babbar kotu ta jihar Kano bisa rashin amincewa da hukuncin kotun baya. Yayin zaman kotun na yau Litinin, bisa jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud da Nasiru Saminu, lauyan mai kara Barista Sadiq Yusuf ya sanar da kotun cewar a shirye suke a fara shari'ar a wannan ranar. Sai dai lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Bashir Sale, ya buƙaci kotun ta basu wata rana domin sake kintsawa. Hakan ya sa lauyan Abdul ya buƙaci a biya su naira miliyan 20 saboda ɓata musu lokaci. Sai dai a ɓangare guda, lauyan gwamnatin Kano ya soki buƙatar hakan, inda ya ce an ba da martani tun a watan Maris, saɓanin watan Fabrairu da lauyan mai ƙara ya ambata. Wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya ya rawaito cewar daga bisani lauyan da ya binciki kuɗin ya janye buƙaci kuɗin ya janye, kuma an ɗage shari'ar zuwa ranar 9 ga watan Mayu na wannan shekarar. Ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta yi Allah wadai da ci gaba da riƙe Daniel Ojukwu, ɗan jarida da FIJ, wanda aka yi garkuwa da shi a ranar 1 ga watan Mayu akan umarni daga sama. 'Yan sanda sun ɗauke Ojukwu a jihar Lagos, inda aka tafi da shi zuwa Abuja akan wani labari na bincike akan almubazzaranci da kuɗin al'umma a ƙarƙashin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman akan muradan ci gaban ƙarni, Adejoke Orelope Adefulire. FIJ ta rawaito yadda a cikin makonni 2 da suka rage na ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Orelope ya aike da naira miliyan 147.1 na kuɗin da ya kamata a gina ajujuwa da kuma cibiyar koyon sana'o'i zuwa asusun wani gidan abinci. Ƙungiyar, ta bakin mataimakin shugabanta na ƙasa Alhassan Yaya, ya bayyana wa gidan rediyo Arewa a ranar Litinin cewar sifetan 'yan sanda da kansa ya rubuta wasiƙa domin a saki ɗan jaridar. Yaya ya kuma bayyana yunkurin ƙungiyar na haɗa hannu da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu domin miƙa yarjejeniya na sake yin duba akan dokar cin zarafi ta kafar intanet na shekarar 2015, wanda shugabanni suke amfani da shi wajen cin zarafin 'yan jarida. A nan kuma, nagartattun ayyuka da gudunmuwar ilimi da Sheikh Nasir Kabara ya bayar ba kawai sun zama wani babban tushen bincike na ilimi da tattaunawa ba, sun zama ginshiƙi ga yanayin ilimi da bincike ga manyan makarantun Najeriya. Shugaban kwalejin nazarin addini da harkokin shari'a ta Aminu Kano, Farfesa Balaraba Abubakar Jakada, shine ya bayyana hakan a wajen taron shekara-shekara karo na 38 na tunawa da rayuwar Sheikh Nasir Kabara a ƙarshen mako. Farfesa Jakada ya ce irin gudunmuwar da malamin ya bayar na taimakawa matuƙa ga ɓangarori daban-daban. Shugaban kwalejin ta Legal ya ce malamin ya yi rayuwa mai kyau kuma a bar koyi, yana mai nuni da cewa a zahiri ayyukansa za su ci gaba da dacewa da zamani a fannin ilimi daban-daban.
Idan muka koma jihar Adamawa kuwa, gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe makarantun gwamnati da masu zaman kansu cikin gaggawa a jihar sakamakon barkewar cutar kyanda. Umarnin da rufin ya rage yaduwar cutar tare da baiwa hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar damar yi wa masu ƙananan shekaru allurar rigakafi. A wata sanarwa da fitafiyar a yau mai ɗauke da sa hannun babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi da ci gaban jama'a Aisha Umar, ma'aikatar ta ce za a ci gaba da karatu zuwa ranar Litinin 13 ga wannan watan da muke ciki. Tuni dai ɓullar cutar ta laƙume rayukan yara 42 a jihar, sai dai gwamnatin jihar ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile ta da kuma hana afkuwar asarar rayuka. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Edo Blessing Abebaku a ranar yau Litinin yayin zaman majalisar ya dakatar da wasu 'yan majalisar uku bisa zargin yunƙurin tsige shi da wasu manyan mambobin majalisar. 'Yan majalisar uku da aka dakatar sun haɗa da Honorable Donald Okupe mai wakilta a Koko Edo, wanda abokin tsohon mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu ne. Sauran sun haɗa da Bright Inyamu mai wakiltar Orihonmwon da Honorable Ade Isebo mai wakiltar Esan ta Arewa. Dukansu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. A yayin zaman da aka yi, an ga 'yan majalisar uku da aka dakatar suna kururuwar cewa mai girma shugaban majalisa, baka da hurumin dakatar da duk wani ɗan majalisa. Kwamishinan muhalli na jihar Lagos Tokunbo Wahab ya bayyana cewar jihar Lagos a matsayinta na jiha da ke zagaye da ruwa, an yi hasashen cewa nan da shekaru 50 za ta iya nutsewa. Yayin da yake zantawa a shirin safe na gidan talabijin na Arise, kwamishinan ya jaddada cewa wajibi ne mutane su tabbatar da kare kayayyakin amfanin jihar domin hana wannan lamarin afkuwa. Wahab ya bayyana yayin da yake karin haske akan Ya bayyana hakan yayin da yake karin haske akan rusau ɗin da ake yi a wasu sassan jihar. Wannan bayanin nasa na zuwa ne bayan da mazauna jihar suka koka akan rusau ɗin da ake yi a rukunin gidaje na Mende da ke jihar ta Legas a ranar Asabar. Ya jaddada cewar gwamnatin jihar a shirye take wajen kare afkuwar ambaliya a faɗin jihar. Daga jihar Kaduna, 'yan bindiga sun kashe mutum shida a lokacin da maharan suka kai hari a ƙauyen Ambe da ke ƙaramar hukumar Sanga a ranar Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Mansur Hassan ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin, inda ya ce an kama mutum ɗaya da ake zargi da kai harin. A cewar Hassan, jami'an 'yan sanda daga ofishin 'yan sanda reshen Sanga da kuma hukumar Operation Safe Haven da suka sami kiran gaggawa, inda suka yi artabu da 'yan bindigar da aka kama ɗaya daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere zuwa cikin daji tare da raunukan harsashi. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. Daga ƙetare, ƙasar Afirka ta Kudu na zaman makokin mutuwar jarumi Moho Siben. Jarumin ya mutu ne ranar Lahadi a wani haɗarin mota a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Iyalan jarumin mai shekara 30 sun tabbatar da mutuwar tasa, wanda suka bayyana cewar suna buƙatar sirri a wannan mawuyacin lokacin. Zaben, wanda fitaccen jarumi ne a masana'antar fina-finan ƙasar Afirka ta Kudu, ya kwashe kusan shekaru da dama ana damawa da shi a masana'antar. Daga sauran sassan duniya, an samu gawarwakin wasu 'yan yawon buɗe idanu guda uku a ƙasar Mexico da ranar Lahadi da aka harbe su a kaya yayin da aka jefa gawarwakin su a cikin rijiya. 'Yan uwan mamatan Jack da Colum Robinson masu shekaru 30 da 33 da abokinsu Ba'amarke Jakarta Roba mai shekara 30 sun ɓace a ranar 27 ga watan Afrilu yayin da suke bulaguro a Ensenada. 'Yan uwan mutanen uku sun gano gawarwakinsu a jiya bayan tafiya Mexico don taimaka hukumomi. Mai gabatar da kara daga California Maria Andrade ta ce an kai wa mutanen hari ne a ƙoƙarin hana satar motar ɗaukar kaya. Jim Kamas ya bayyana labarin a matsayin mai ban tsoro.